Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hawa, yau Talata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta ce ta yi kiyasin mutane kusan 450,000 ne aka tilasta a ƙaurace gidajensu daga kudancin birnin Rafa na Gaza. Amurka ta yi kira ga Isra'ila a ranar Litinin da ta dakatar da miƙa wa 'yan tawayen Hutu na Yaman makamai masu yawan da ba taɓa ganin irinsu ba. Daga nan kuma za a cewa tashashen hankula da rashin zaman lafiya sun yi sanadin mutanen da suka rasa matsugunansu a faɗin duniya zuwa wani sabon adadi na tarihi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin namu na wannan lokacin za ku ji yadda mahukunta da kungiyoyi daban-daban a jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙabilu daban-daban na sassan jihar.
Entre les communautés Kanuri et arabes Mohammed.
Ya ce game da wannan bukukuwan na rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da kariyar tashe-tashen hankulan da ke faruwa tsakanin al'ummar kabilun Bare-Bari da na Larabawa Muhammad na yankunan Ruwa da na Gudumariya.
Haka zalika za ku ji mu ɗauke da fassarar rahoton Henry Williams na Murya Amurka kan batun zaɓen tsohon shugaban sojin Chadi da ya cire kaki aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar a makon jiya ƙarƙashin mulkin farar hula. Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace yammacin Talata, yau ma muna tafe da shirin Noma Tushen Arziki tare da Muhammad Hafiz Baballe, har ma da saƙonnin masu sauraro. Amma fa duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. Yau Talata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta ce ta yi kiyasin kusan mutane 50,000, wato 450 ne aka tilasta a ƙauracewa gidajensu daga kudancin birnin Rafa na Gaza a cikin makon da ya gabata, a daidai lokacin da sojin Isra'ila suka kai farmaki a yankin. Fiye da rabin al'ummar Gaza sun kasance suna neman mafaka a Rafa, inda da yawa daga cikin Falasɗina suka je can bayan da suka tsere daga yaƙin da Isra'ila da Hamas a wasu sassan Gaza. Mutane na fuskantar gajiya da yunwa da tsoro, babu inda yake da kwanciyar hankali, in ji hukumar ba da agajin ayyuka ta Falasɗina a Gabas da Tsakiya, UNRWA. Abin da ake buƙata a nan shine tsagaita wuta kaɗai. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya, sauran ƙasashen duniya sun yi kira ga Isra'ila da ta kauce wa kai wani gagarumin farmaki a Rafa, tare da gargaɗin afkuwar bala'in jin kai a can. Sai dai shugabannin Isra'ila sun ce Rafa ita ce tunga ta ƙarshe ga ƙungiyar Hamas, kuma ya zama wajibi a farmaki don cimma burin kawar da Hamas a matsayin barazana ga Gaza. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta sanar a yau Talata cewa za a buɗe wani asibiti mai gadaje 60 a Rafa. Amurka ta yi kira ga Iran a ranar Litinin ta dakatar da miƙa wa 'yan tawayen Hutu na Yaman makamai masu yawan da ba taɓa ganin irinsu ba, wanda hakan zai bai wa mayaƙan damar kai hare-hare na rashin hankali kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya da sauran wurare. Mataimakin jakadan Amurka Robert Wood ya shaida kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa idan har tana son samun ci gaba wajen kawo ƙarshen yaƙin basasar Yemen, to ya kamata a haɗa kai da Iran, a yi kira ga Iran ta dakatar da taka rawar da take, sannan a nuna mata cewa ba za ta iya fakewa da Husu ba. Ya ce akwai kwararan hujjoji da ke nuna cewa Iran na baiwa 'yan tawayen Hutun makamai na zamani da suka haɗa da na ballistic, wanda hakan ya saba wa takunkumin da ƙungiyar, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, da aka ba mata. Houthi sun ce hare-haren da suke kai wa jiragen ruwa a tekun Red Sea da Gulf of Aden na da nufin matsawa Isra'ila lamba don kawo ƙarshen yaƙin da take da Hamas a Gaza, wanda ya sanadin mutuwar Falasɗina sama da 35,000 a can, a cewar jami'an kiwon lafiya na Gaza. An fara yaƙin ne bayan da mayaƙan Hamas, wato mayaƙan Hamas, suka kai hari Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, inda suka kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 250 bisa ga ƙididdigar Isra'ila. Tashe-tashen hankula da rashin zaman lafiya sun yi sanadin mutanen da suka rasa matsugunansu a faɗin duniya zuwa wani sabon adadi na tarihi da mutane miliyan 75.9, inda kusan rabin ɗaukacin 'yan gudun hijirar da ke zaune a yankin kudu da hamadar Sahara Afirka, a cewa wani sabon rahoton cibiyar kula da ƙaura IDMC ta fitar. Rahoton ya nuna cewa rikice-rikice a Sudan da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da kuma yankunan Falastinu sun kai kusan kashi 2 bisa 3 na sabbin waɗanda suka rasa matsugunai sanadiyar tashe-tashen hankula.
Wanda a jimlance ya kai ƙasashe 66 a shekarar 2023. A cikin shekaru 2 da suka gabata, mun ga sabbin matakan da suka fi tayar da hankali na mutanen da suka tsere daga gidajensu saboda rikicin tashin hankali, har ma a yankunan da yanayin ya inganta, in ji Alexandra Bilak, daraktan IDMC. A cikin wata sanarwa ta yi daidai da fitar da rahoton na ranar Talata, ta ce miliyoyin mutanen da aka tilasta yin hijira a shekarar 2023 kusan ba komai ba ne.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu leƙa jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, inda wakilinmu da ke can, Haru Sule Rashidu, ya shaida mana yadda mahukunta da sauran ƙungiyoyi a jihar suka dukufa wajen samar da yarjejeniyar sulhu da za ta samar da zaman lafiya tsakanin ƙabilu daban-daban, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Jihar Diffa mai fama da matsalar tsaro a yanzu haka na ci gaba da zaman doya da manja tsakanin al'ummar kabilun Bare-Bari da na Larabawa na yankunan Mainé-Soroa da na Gudumariya, sanadiyar yawan rigingimun da ke haddasa aikata laifukan kisa har ma da zubar da jinin al'ummar ɓangarorin biyu. Duk da hukumomi gami da kungiyoyi masu zaman kansu na faɗi tashin ganin an daƙile rigingimun kabilu. Dauda Barde shine makaddashi na magatakarda ma'aikatar gwamnan jihar Diffa, jim kaɗan bayan kasancewarsa a yankin gundumomin Mainé-Soroa da Gudumariya inda lamarin rigingimun kabilun ya yi kamari, ya yi ƙarin bayani a gaban manema labarai.
À l'occasion de cette cérémonie de signature.
Game da wannan bukukuwan na rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da kariyar tashe-tashen hankulan da ke faruwa tsakanin al'ummar kabilun Bare-Bari da na Larabawa Muhammad na yankunan Mainé-Soroa da na Gudumariya. Ai kun san muna da labarin yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin waɗannan kabilu, har ma rikicin ya kai ga waɗansu daga cikinsu sun rasa rayukansu. Ta dalilin hakan ne ma ya sa a hukumance muka ɗauki matakan da ya dace don ɗora su akan hanya ta gari. Sannan idan kuka yi la'akari yawan faɗace-faɗace da ke wakana a waɗansu yankunan jihar Diffa mai nasaba da rikicin ƙabilu, cibiyar HD ita ma na dafawa gwamnati ta hanyar ɗaukar nauyin sasanta rikici a tsakanin al'umma, musamman ma mazauna karkara. Daga ƙarshe muna fatan wannan yarjejeniyar da aka cimma za ta ba da damar samun zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin ƙabilun Bare-Bari da na Laraba Muhammad na Mainé-Soroa da na Gudumariya. Aliyu Muhammadu Beri shine shugaban kwamitin samar da zaman lafiya na kabilun Bare-Barin Mainé-Soroa da Gudumariya. Ya bayyana halin da suke ciki game da rikicin kabilun da suke fama da shi tsawon shekaru da dama, yana mai cewa.
A cikin jihar Diffa, a cikin kuma kominikin Gudumariya da kominikin Maini, fitina ta kai inda ta kai, shekara da shekaru muna cikin wahala har da mutane suke rasa rahikansu. Sarkin Maini ya tambaya akwai matsala a cikin talakan shi, an kashe mutum guda bara, ya gani in ana yiwuwa a zo a taimaka don a samu zaman lahiya. Ba kara zube haka ba ne aka yi wayannan aikin, an yi bincike, Larabawan da Bare Bari duka an tambaye su, an tattara su guri guda, an yi musu bayanin, sun ba da gudunmansu su ma don a shimfiɗa zaman lahiya.
To sai dai shi ma a nashi ɓangare Muhammad Suleiman, shine sarkin Larabawa Muhammad na yankunan Mainé-Soroa da Gudumariya, ya nuna gamsuwar shi kan wannan mataki na rattaba hannu da suka yi kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu.
Dama Annabi ma ya ce gurin da aka yi fitina as-sulhu khair. Muna guri guda duk da masarautar Mai ne da Gudumarya, mu Larabawa da Bare Bari, ya kamata a nemi hanyar sulhu. To shine da muka zo muka samu hanyar sulfun nan ya tabbata. Gaskiya yanzu muna farin ciki da sulfun da aka yi yau mana, kuma za mu ga mutane sauran maƙotanmu duk da su ma su yi mana da al'adunmu, mu zauna tare, zaman lafiya ya fi komi.
To sai dai abin zaman jira a gani shine ire-iren matakan da hukumar jihar ta Difa suka ɗauka zai tasiri a tsakanin waɗannan ƙabilu wanda rikicin ƙabilancin ya shafa, dangane an cimma wannan yarjejeniyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin jihar ta Difa. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
An gaida Haru Rashidu da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mana sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Yau Talata Majalisar Dokokin Jojiya ta amince da karatu na uku kuma na ƙarshe a wani ƙudurin doka da ya raba kan jama'a kuma ya haifar da zanga-zangar makonni da dama, inda masu suka ke kallon hakan a matsayin barazana ga 'yancin dimokuraɗiyya da kuma burin ƙasar na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙudurin ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran ƙungiyoyi masu da su yi rajista a matsayin masu neman biyan muradin wata ƙasa ta ƙetare idan har suna samun kashi 20 cikin 100 na kuɗaɗensu daga ƙasashen waje.
Gwamnatin ta ce ƙudurin dokar ya zama dole domin daƙile abin da take ganin illa ga harkokin siyasar ƙasar da kuma hana wasu 'yan ƙasashen waje da ba a san ko su wane ne ba su yi ƙoƙarin tada zaune tsaye. Daga ƙarshe, yau Talata shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da wani ƙarin haraji mai tsauri kan wasu kayayyakin ƙasar China take shigo da su Amurka, ciki har da motocin lantarki da na'urorin kwamfuta da kayayyakin kiwon lafiya da ke fuskantar kasadar takun saƙa tsakaninta da Beijing a shekarar zaɓe, a wani yunkuri na jan hankalin masu kada ƙuri'a waɗanda suka baiwa manufofin tattalin arzikin ƙasarsa ƙaramin maki. A cikin wata sanarwa da fadar White House ta fitar, Biden zai ci gaba da sanya harajin magajinsa na Republican Donald Trump yayin da yake zaluntar wasu, ciki har da ninki huɗu na ayyukan motocin lantarki zuwa sama da kashi 100, in ji fadar White House.
Sarfilu Hashim aka saurara labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A ranar 6 ga watan Mayu nan ne aka gudanar da zaɓen shugaban kasa a ƙasar Chadi, inda shugaban ƙasar na soji Muhammad Debi, ɗaga marigayi shugaba Idris Deby, ya cire kaki ya shiga takara, aka kuma ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙarƙashin tsarin mulkin farar hula. Lamarin da ƙasashen duniya da masu sharhi suka sawa ido da tofa albarkacin bakin su. Ga fasarar rahoton Henry Williams na Muryar Amurka. Zaben Muhammad Deby a matsayin shugaban ƙasar Chad da ya biyo bayan mutuwar mahaifin shi Idris Deby a shekarar 2021 ya kuma kawo ƙarshen shekaru 3 da ƙasar ta yi daga mulkin soji. Deby ƙarami kuma tsohon shugaban mulkin soji ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a makon jiya. Shugabannin ƙasashen yammaci sun sa ido kud da kud kan sakamakon zaɓen, yayin da masu caccaka suka bayyana tafka magudi a cikin shi. A shekaru 2n da suka wuce, ƙasashen Sahel da ke yaƙi da ƙungiyoyin mayaka da ke da alaƙa da masu fafutukar kafa ƙasar musulunci ta IS da Alka'ida sun haifar da 'yar tsama akan hulɗar tsaro da abokan tafiya na yammaci, musamman Faransa da Amurka. Chadi ita ce ƙasa ta jerin ƙasashe da har yanzu suke da alaƙa da waɗannan ƙasashe na yammaci. Da aka tambayi wani mai sharhi Constantin Govi kan cewa ko ƙasashen yamma za su so yin hulɗa da Debi a yanzu da ya shiga rigar farar hula ya tashi daga shugaban mulkin soja, sai ya kada baki ya ce: A yanzu a iya cewa yana kan halattaccen tafarki a ciki da wajen ƙasa, don haka akwai sauƙi akan irin matsin da zai fuskanta ta ɓangarori daban-daban. Akwai alhakin da ya rataya a kan shi, batun cewa ba a gudanar da zaɓe bisa gaskiya ko adalci ba, wannan wani abu ne daban. Abu ne da za a iya yin muhawara a kan shi, amma a yanzu dai ya riƙi kambun sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Chadi. Wasu masu sharhi na ganin cewa Debi na ƙoƙarin sama shugabancin saurin zama ne ta akalla zama abokin tafiya na ƙasashe ga yammaci a rikicin na yankin Sahel domin samun gudunmuwa daga gare su. Ƙasashen Sahel da dama sun juya ga Rasha wajen samun tallafin soji domin tunkarar 'yan ta'adda. Kwanaki kafin gudanar da zaɓen aka buƙaci wasu dakarun sojin Amurka da ke Caji da su fice daga ƙasar. Amurkan ta ce a shirye take ta tattauna batun maido da dakarun a yanzu da aka kammala zaɓe. Govi na ganin cewa mai yiwuwa ne Washington ta tunkari Debi akan batun, duk da dai hankula sun karkata kan wasu sassan duniya. Constantin Govi ya kara da cewa ina ganin idan aka duba baki ɗaya za mu ga yadda ra'ayi ya fara karkata, wataƙila tun a wajajen shekarar 2021, inda aka fara kau da kai daga yankin tsakiyar Sahel aka karkata zuwa Gulf na Gini, yankin ƙasashe da ke kusa da gaɓar ruwa. Wani mai sharhin, Dan Ezianga na cibiyar nazarin musamman ta Afirka mai mazauni a Washington, ya ce babu tunanin Amurka za ta so ci gaba da janyewa daga Chadi, amma ta yiwu ta dubi yadda za ta sake daidaita takunta a yankin. Dan Ezianga ya kara da cewa mun riƙa gudanar da ayyukan mu bisa tsarin da zai amfanar da mu da muradunmu, ko mun riƙa yin abubuwan da ba za su amfane mu ba, musamman yin abin da ya dace wajen inganta sha'anin tsaro ko inganta ci gabanmu ko inganta sha'anin ci gaban zamantakewa da tattalin arziki domin ɗaukacin al'ummarmu. Masu sharhi da dama sun bayyana ma Muryar Amurka cewa duk da nasarar da Debi ya samu, ba shi da wani garanti cewa zai iya tsira daga guguwar juyin mulki. Kifar da gwamnati ta hanyar juyin mulki na ƙara zama ruwan dare a ƙasashen Sahel da ya kai ga laƙaba ma yankin sunan tukubar juyin mulki.
A ƙarshe, Dan Izyanga ya ce yawan ƙarfin da za a sa da sanin ko hakan na da mahimmanci ko a'a zai.